To ranka ya daɗe, misali kaman a wane lokaci ne ka samu labarin rasuwar Fadila Muhammad?
Ina Kano na fara ganin ana posting da su, ban ma lura da cewa rasuwa bane, saboda me? Saboda hotunan da na fara gani, na tashi kenan, na yi wanka, na shirin man dawo Kano, sai na ga fara ganin, sai na ga wani kuma wanda aka ɗora shi ya sa inna lillahi. Sai na tambayi su Kabiru Fagula, suka ce mu ai ta rasu. So shi mutuwa yanzu ba abin mamaki bane. Idan aka ce maka wane ya rasu, ba abin mamaki ba, sai dai kawai ka ji tausayi, saboda wanan nan da aka faɗa ba mamaki yana da iyali, yana da aure, ko tana da iyali, tana da aure. Amma wanda bai aure ba, kamar yadda ma'aikin Allah ya faɗi cewa yana tausayawa mutumin da ya mutu da ba shi da aure. Shi ne abin da ya faɗo min kawai. Sai kuma addu'a da za a yi da muke yi a kowane lokaci idan ɗan uwanmu ya bar duniya, dan fim ko ba ɗan fim ba, na kusa da mu ko na nesa, mun dai akwai alaka. Dole ne mutum ya yi addu'a ya saboda kai ma naka na nan zuwa kana kan.
Na to kamar ya za ka iya bayyana halayen ita wannan marigayiyar, kasancewar kusan a cikin fim ɗinka ne ma aka fara haska ta har ta yi suna? Shin a tarayyar da kai da ita yau, a taƙaice me za ka bayyana Fadila?
Eh to, ka san a lokacin da muka yi take ƙarƙashin kamfanin ko kuma take ƙarƙashin kulawa ta, zan iya faɗan a lokacin ɗabi'unta da halayenta, ba zan iya faɗan wani abu wanda zai iya zama na cewa mara kyau ba ne. Inda ni dai a gabana da kuma ido na, abin da yake gani yana nuna min respect ɗinta da kuma ƙoƙarin zama da mutane lafiya da take. Amma na yi shi akalla yanzu mun ce maka mun yi kusan shekara 5 ma ba mu haɗu fuska da fuska ba ma, mutane mamaki za su. Saboda yawancin mu wasu lokutan idan ana yin yayin mutum a harkar, za ga kowa yana mu'amala da shi, ko me yake za ka posting ɗin shi ana cewa Allah ya ba da sa'a, in aiki ne, in birthday ne, in menene, za a yi ta post. Amma daga zaran ɗaukaka da amfanin ka ta ƙare, to sai fa ka mutu za a ƙara ganin ka a social media. Sannan za ka an kashe internet a wannan ranar, zuwa washe gari ana maka Allah ya gafarta maka, Allah ya gafarta maka. So ni a zamana da ita, alhamdulillah, ba zan iya faɗan wani mummunan abu a kanta ba. Kowane ɗan adam yana da irin abin da zai faɗa idan ya zauna da ita, amma ni a nawa ɓangaren, alhamdulillah, Ummi tana da biyayya kuma tana kare mutuncin kanta a wannan lokacin gaskiya.
To yanzu misali idan aka ce Fadila, da me kake tunawa da ita misali? Me ke idan aka ce Fadila, me wani irin abu ne kake tunawa game da ita, ko wani memory haka ko moment da ya taɓa faruwa?
Eh to, in dai na ganta, saboda na riga na san irin kasan akwai yara da suke ƙarƙashin ka wanda za ga sun mai da kai abun tsokana ko kuma su riƙa yin abubuwa na ban dariya haka, kana kubansu ana wasa. Duk sanda zan ganta, abin da yake faɗo min kenan tun kafin matar su ko hoton na gani. Zan je saboda an gaya mun kwanaki cewa ba ta da lafiya amma ta samu sauƙi. In baka manta ba, an taɓa cewa ta mutu dama. Eh, kusan shekaru 2 ina ga yanzu kenan. To daga duk sanda ta faɗo min, gaskiya abin da nake irin good time da muka spending lokacin da take ƙarƙashin kamfani na su ne suke faɗo min, da kuma irin fina-finan da muka yi da ita kamar Hubbi. Hubbi shine babban fim ɗin da kariyar ta ne mata. Amma kafin Hubbi ka ga mun yi Balarabe na Balaraba, ita ne mun yi Gagara Ga Wata. A wani a Gagara Ga Wata na fara ganin ta, ta zo ta yi fim biyu a cikin fim ɗin. To daga nan na ga fim ɗinta ya burge ni, sai na ɗauko ta na ce to bari mata Balarabe na Balaraba. Shi ma a nan sai ta ba da abin da ake buƙata. Kenan daga nan mutane suka ɗan ga ƙoƙarin ta, aka dinga saka ta fina-finai har zuwa lokacin da muka yi.
Idan na fahimce ka kenan, wani fim kuka yi da ita wanda ta fito fitowa marar yawa, sai kuma ka yaba da ƙoƙarinta, daga nan sai ka bata role ɗin da ta taka a fim ɗin Hubbi.
Eh, gaskiya ne.
To.
A Balarabe na Balaraban na fara ganin ta zuwa a matsayin kanwar ko Zainab Indomie ce ko ne sun dai biyu. Sai a nan na fara ganin a wannan ɗinta, na ga cewa ok, to wannan yarinyar za tana da hanyar da ta iya cin abinci. To bari mu tallafa mu gani, Allah ya ba mu iko shi ke. To dama ka san abin haka yake. Ni ina da matsala guda ɗaya, shine ko wanda alaka da mace ko namiji, idan na gan shi yana da talent, a zuciyata ji nake kamar in kamo shi in zaunar da shi in gaya masa cewa in kai kaza, kai kaza, kai kaza, za ka iya cikin nasara a rayuwa. Da masu lokutan bai yiwuwa sai wanda Allah ya baka ikon cewa sabo ne ko sabuwa ce ba ta mu'amala da kowa a harkar ba, to shine za ka iya tsara mata yadda za ta yi rayuwa idan ta hau kuma ka ga an kai wani guri. Amma idan ka haɗu da mace ko namiji waɗanda suke da talent amma sun daɗe sun yi zama a kamfanonin mutane ko kuma sun yi yawa cikin masana'antar, su an riga an gurɓata musu tunaninsu da zuciyarsu da abubuwa daban-daban. An ta kasa an ce idan kana da yaro sai kana ganin shi yana shiga gidan mutane anyhow, to zai riƙa ɗauko ɗabi'u irin wanda ba wanda ta ajiye. To ita wannan lokacin ba ta shiga cikin harkokin industry sosai ba, shi yasa har na samu dama ma da na saita mata yadda nake son in ga tana yin acting din da kuma yadda za ta yi tare da rayuwarta kafin ta fara.
To ranka daɗe, daga ƙarshe menene saƙonka?
So a daga ƙarshe saƙona shine a gurin dukkanin 'yan uwanmu 'yan fim. Abu na farko shine mu yi ƙoƙari a lokacin da muke ɗan uwanmu maza da mata da iyayenmu suke da rai, mu yi ƙoƙari mu riƙa zama muna yin zumunci, ba sai lokacin da aka ce mutum ya bar duniya ba. Da haka idan muka haɗa kai muna yi wa junanmu faɗa kuma muna yi wa gaya wa junanmu gaskiya, so ina ganin kamar zai fi a ce sai ranar da mutum ya mutu za a yi ta tallata shi a social media. Kana da lafiya da soyayya ya kamata a nuna maka, a nuna maka gata, a nuna maka cewa ana jin tausayin ka in baka da lafiya, ko kuma ana farin ciki da ci gaban ka idan ka samu. Jan kunne a gurin da abin da zan tsaya wa yan fim yan uwana kenan. Ubangiji Allah ya kawo lokacin da za a waye gari ba sai mutum ya mutu ba, za a riƙa taya shi murna ko kuma za a riƙa zuwa a duba shi idan ba shi da lafiya, a yi masa goma ta arziki fiye da yadda ake yi wa wasu yan cikinmu, sai an bi ana roƙo ba su da lafiya, an bi ana ce a taimaka, an bi ana buƙatar wannan. To Allah ya kawo mana lokacin da za mu haɗe, saboda magana ta gaskiya shine idan muka haɗe kanmu, kowanne mai yana da sana'a, akwai wanda yes yanzu ba a harkar ba ta yi da su, akwai kuma wanda suke yi da su. To idan aka waye gari aka ce akwai wani guda ɗaya wanda bai da lafiya sai an haɗa miliyan 1 ko 2 za a yi mai aiki, to ina tsammanin inda da haɗin kai wallahi 10,000 goma za a haɗa wannan kuɗin cikin ƙanƙanin lokaci kuma a yi masa abin da ya kamata. Amma wani lokaci ga 500 ko 200 ma tana gagaran a ɗan uwa bai da lafiya, sai ya mutu sai ka ga ana ta ɗorawa. A maimakon san da yake buƙatar neman taimakon an taimaka masa. A'a, ba za ma ɗora shi a ce Allah ya baka lafiya wani ko Allah ya baki lafiya wance ba, sai ka mutu za ka ga soyayya kamar ana fatan ka tafi.